ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mu farkon wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi akan duk sauran watanni. Shi ya sama shi kadai Allah ya zaba ya saukar da Alkur'ani a cikin shi, kuma cikin shi ne ke da daren Lailatul Qadri, wanda shi wannan daren kadai wato yafi dare a wato yafi shekara 83 da wata 4 in dai babu Lailatul Qadr a cikin su. Da haka wata ne wanda yake mai albarka, mai alkhairi. Mai fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace da alkhairan da ke ciki. Allah ya yi mu maganin matsalolinmu duka da muke fama da su baki ɗaya, albarkacin wannan wato wata mai albarka. Jama'a, yau muna ɗaya ga watan Ramadan. Watan Ramadan kuma shine wata na tara cikin jerin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1447, wanda kuma ya daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda na ɗan yi ishara zuwa ga wata magana tun ƙarshen shekarar da ta wuce, lokacin da muka gama suratul Baqara, na ce mu to babu mamaki tafsirin namu ya zamanto ba wai za mu yi tabin tsororin Alkur'ani ba ne ba, tunda ba tafsiri ba ne wanda yake kullum ana yin shi. A'a, sai shekara shekara, sai Ramadan Ramadan, kuma Ramadan din ma sau da yawa wato idan goma ƙarshe ta zo muna dakatarwa, duk da cewa bana ba mu san abin da Allah zai yi, amma dai kasancewar tun da sai shekara-shekara muke yin shi, ba mamaki mu zanki ɗaukar wasu surori waɗanda muke ganin cewa suna da alaƙa da waɗanda ke sauraron karatun kai tsaye, ma'ana matasa. To da muka kalli wannan sai muka ce to bari mu ɗauki suratu Yusuf. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya rayar da mu ya samu kawo bana, muka ce za mu yin tafsiri insha Allah cikin suratu Yusuf, saboda darussan da ke akwai a ciki, saboda mu ɗauki karatuttuka da kuma wasu abubuwa waɗanda za su haskaka mu rayuwarmu, mu yi koyi da su, mu yi aiki da su, saboda duk abin da kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin shi, to wannan abin gaskiya ne. Kuma duk yadda kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wato ƙarshe na wata kissa ga yanda lamari ya kasance, to ko yau ko gobe haka nan ne wato al'ada Allah, haka nan ne sunnan Allah Tabaraka wa ta'ala take, ba ta canzawa, kamar yadda Allah ya ce falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Babu shakka jama'a, wannan sura malamai da dama suna magana akan cewa in dai ta fuskar darussa ne a rayuwa, ka gane yadda rayuwa take kuma ka yi koyi da abin da ka ji an faɗa. Dukkan Alkur'ani gaba ɗaya kisoshin shi gaskiya ne, amma dai wannan kissa yanda ta faru tun daga farkon ta har ƙarshen ta, da yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka waɗanda suka ce cancanta a ɗaukaka, kuma ya ba da darasi ga waɗanda suke masu hasada ko masu baƙin ciki ko waɗanda suke nuna ‘'yan ubanci. To ya kamata wato makarance ta, saboda mu ma za ta haskaka mu cikin rayuwa. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da farkon wannan sura insha Allah.
Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Masha Allah, barakallahu. Na'am, bayan bismillah Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alif lam ra, da alif da lam da ra. Huruful muqatta'a guda uku kenan, harfa guda uku. Wayannan harfa guda uku za mu ga surorin Alkur'ani mai girma wani lokaci sukan buɗe da wato harafi ɗaya, irin su nun, irin su qaf, irin su sad. Akwai kuma masu budewa da harafi biyu, irin su taha, irin su yasin, irin su hamim. Akwai kuma masu budewa da harfa guda uku kamar wannan surar alif lam mim ra. Akwai kuma masu budewa da harfa guda huɗu kamar tasim mim ko. Akwai kuma masu budewa da harfa biyar, wato irin su kaf haya ayin sad ko hamim ayin sin qaf. Wannan harufa gaba ɗaya, da masu budewa da surar da take budewa da harafi ɗaya, da wadda ta buɗe da harafi biyu, da wadda ta buɗe da harafi uku, da wadda ta buɗe da harafi huɗu, da wadda ta buɗe da harafi biyar. To malaman tafsiri, wasu daga cikin malaman tafsiri kawai cewa suke yi Allahu a'lamu bi muradihi bi dalika, Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan harafi. Amma wasu masu ƙoƙarin sai sun fito da ma'anonin waɗannan harafan, domin su suna ganin bai yiwuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sabkar mu da wani abu cikin Alƙur'anin ga a ce ba a fahimce shi ba, saboda ai ya sabkar mu da Qur'anin ne dan a gane ai aiki. In kuma har za mu ce wato kawai wannan a bar shi ba a san abin da ake nihi da shi ba, to kenan akwai ragowa, akwai matsala. Dan haka su ba su yarda da wancan mazhabin na farko ba, na a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi. A'a, su sun yi ƙoƙarin zakuro me ake nufi da ma'anar wato wa'annan harufa. To wanda suka tafi akan cewa sai sun yi bayanin abin da ake nufi da waɗannan harufa, to zance mafi inganci a wajensu shine Allah subhanahu wata'ala ya kawo wa'annan haruffa ne cikin farko-farkon surori na Alƙur'ani mai girma, saboda a ƙalubalanci Larabawa cewa wa'annan haruffan da kuke gani da su ne muka tattara muka harhaɗa muka yi Alƙur'ani, kuma in kun isa ku zo ku ɗauki wa'annan haruffan kuma ku je ku yi Alƙur'ani. Sai aka ce musu su zo su yi irin Ƙur'ani, ba su yi ba. Aka ce su kawo surori 10, ba su kawo ba. Aka ce su kawo sura guda ɗaya, ba su kawo ba. Da haka shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Shi yasa abin da yasa za mu gane haka nan jama'a, suka ce ka lura duk inda sura ta buɗe da hurufin tahajji, to ayar da za ta biyo bayan ta to zancen Qur'ani ne zai. Da Allah ya ce a nan alif lam ra, sai ce tilka ayatul kitabil mubin. Alif lam mim, sai ce mi zalikal kitabu la raiba fi. To haka idan ka bi wato surori na Alqur'ani haka zaka yi ta gani. To nan dai Allah ta'ala ya ce tilka ayatul kitabil mubin, wa'incan ayoyi ne na littafi wa'inda suke bayyanannu. Kenan Alqur'ani jama'a Littafi ne wanda yake a bayyane yake, hirar da yake ana gane ta. Saɓanin wasu littattafai. Saɓanin yanzu inda za ka zo ka ji ana karanta Injila, ko ka ji ana karanta Zabura, ko ka ji ana karanta Attaura, ba muna jin wa'azin da suke yi ba. Sai ka ji an ce aya ta kaza, an ce kaza, an ce kaza, amma bayanin baya fitowa fili ka gane ƙarara irin yadda Ƙur'ani in ya zo yana maka bayani dalla-dalla, musamman in kana jin Larabci, irin yadda kake fahimta shi. Ba wani littafi wanda ya kai Alƙur'ani wato fitowa fili, idan ya tashi bayani ka ji bayanin yana fitowa kawai kana gane abin da ake nufi. Wallahi kama Alƙur'ani. Shi yasa kuma malaman musulunci kuma su ma haka suke. In dai suna yin bayani zaka ji bayanin yana fita kawai fili ana ganewa. Sabanin malaman wani fanni na daban, zaka ga wato wasu abubuwan baka gane inda aka sanya gaba. To saboda me Allah ta'ala ce waye alkitab, sai ce almubin, littafi ne wanda yake bayyananne, ya fito sarari, ya fito karara, kawai da an karanta shi ana ganewa. To sai Allah ta'ala ce inna anzalnahu, lalle mu muka sabkar da shi, qur'anan arabiyyan, littafi ne wanda yake ya zo da Larabci. Kalmar inna anzalnahu, lalle mu muka sabkar da shi. Jama'a, ita sabka daga sama ake yota zuwa ƙasa, ko kuma in aka ce sabka daga ƙasa ne ake tahiya sama?
Sama ake.
Da kaji an ce sabka, to daga sama ne kenan ake yawa zawa ƙasa. To in ku haka ne jama'a, wannan gabar tana nuna mu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala a ina yake?
Sama.
Kenan a sama yake. Shi yasa da ya tashi zai sabkar da ayoyin kenan daga sama ne suka yo ƙasa. To ina wa'anda su ba sa yarda a ce Allah a sama yake? Ba sa yarda a ce Allah a sama yake. Tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi dan ya je ya amso sallah, kowa ya sani ina yayi.
Sama.
A sai gabas, sai yamma ya je ƙarshen duniya, sai ya kudu ko ya arewa, kowa ya san gabas yayi, ai kowa ya san kai sama yayi. Wannan ke nuna Allah Tabaraka wa ta'ala kenan a sama yake. Kuma ayoyi sun fi a ƙirga cikin Alkur'ani mai girma. Mun gane ko? A amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadir. Ayoyi na nan da dama. To wannan wajen ma inna anzalnahu, lalle mu muka sabkar da shi, yana nuni cewa kenan daga sama ne aka yi ƙasa. Kenan Allah ta'ala a sama yake. Shi yasa ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Kenan zuwa gare shi ne al-kalimu at-tayyib take zuwa. Haka nan kuma wal amalu salihu yarfa'u, shi ma aiki na ƙwarai da muke aikatawa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake tafiya. Dan haka dai Allah a sama yake. Sai Allah ya ce Qur'anan, abin karantawa ne, arabiyyan, da Larabci. Kenan shi Alqur'ani an sabkar da shi ne me? Wato da Larabci. To Allah Tabaraka wa ta'ala dama yayi wannan bayanin a wurare da dama. Yace wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Yake cewa wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min al-ayati la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyya wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyya. Kenan dai jama'a, Alqur'ani littafi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi wato da Larabci. Ibn Kasir a cikin tafsirin shi yayi wata magana, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce mun saukar da Alqur'ani da Larabci, sai ya ce la'allakum ta'qilun, saboda ku iya gane shi, saboda ku iya hankalta shi, saboda ku iya gane shi. Jama'a, kenan ashe inda da wani yare aka sabkar da shi, da ba za a gane shi ba da kyau. Me yasa ba za a gane shi ba da kyau? Ba wani yare duniya wanda yake da faɗi irin Larabci, babu. Saboda kalmomin Larabci kalmomi ne waɗanda suke dubunnai. Mun gane ko? Amma yanzu in ka ɗauki kowane irin yare, ko yaren Hausa, ko yaren Faransai, ko yaren English, kowane irin yare ka ɗauka, ba za a samu kalma da ta hi 1000 ba cikin wannan yaren.
Wani yaren ma kalmomin shi ba su kai 1000 ba, amma shi Larabci kalmomin su sun fi 1000. Domin inda za a gane kalmomin shi sun fi 1000, daga cikin malaman addinin Musulunci akwai wa'anda suka yi alfiya, alfiya wa'anda suka zangi ɗaukar wato waƙe ne za su yi, misali su waƙe wani littafi, kuma sai su ɗauki alƙawalin za su zangi ƙarewa ne da harafi guda, harafi guda za a zangi ƙarewa da shi, kuma sai a yi baiti 1000. Kuma kaga da ya yi baiti 1000 ɗin nan, ba wai wadan ya ƙare wannan harafin ba mai ƙarewa da harafi ɗaya. Baiti ne za a yi na waƙa guda 1000, kuma da harafi ɗaya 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 za a zanki ƙarewa, kuma kalmomin daban-daban, amma suna ƙarewa da harafi guda guda guda. Ai kaga muna da su da yawa ko? Akwai alfiya ta Ibn Malik, akwai Shatibiyya, akwai alfiya ta Imam Suyuti cikin wato Mustalah al-Hadith, akwai alfiya ta al-Iraqi wadda ita ma cikin Mustalah al-Hadith. Dukkan wayannan kowa in ya ɗauki nashi kuma zai zanki karewa ne. Akwai Nuniya ta Ibn al-Qayyim al-Jawzi. In ka zo kanana ƙananan littattafai wanda aka rubuta, akwai Ta'iyya ta Ibn Ishaq al-Ilbiri, duk da cewa shi bai mafi baiti 100 ba, amma dai wannan ke nuna cewa harshen Larabci yana da faɗi, saboda abu ɗaya ana iya a samu abu guda yana da suna 10 a Larabci. Abu ɗaya yana da suna 10. In an ce kaza ma shine, in an ce kaza ma shine, in an ce kaza ma shine. Saboda haka yanzu cikin sunayen wannan abin kana iya kasan ɗaya, kasan biyu, amma dalar da aka faɗi kuma wani sai a waye gari kai kawai an maida ka bako, baka san shi ba, kuma shi ma sunan abu ne. Shi yasa Larabci wato saboda faɗin shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala wato sai ya zabi a wannan littafi da za a sabkar wanda ya fi duk sauran littattafai, a sabkar da shi wato da Larabci. Jama'a, kenan duk duniya ba wani yaren da ya fi Larabci, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tace, ya kalli yaran duniya ne duka baki ɗaya, sai ya zaɓi shi Larabcin dan a saukar da Alƙur'ani da shi. Sai Allah ya ce mun zaɓi Larabci mu saukar da Alƙur'ani da shi la'allakum taqilun, saboda an yi fahimta, saboda shi komi da sunan shi, kuma ba ma suna guda ba. Don haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce kenan la'allakum taqilun, saboda ku hankalce shi. Wato Ibn Kasir yake cewa wa zalika li anna lughata al-arabiyya, saboda shi yaren Larabci afsahul lughat, yafi duk sauran yarurrukan duniya fasaha. Jama'a mun gane, yaren Larabci duk yafi yaren duniya fasaha, inji wato Ibn Kasir. Sai nan ya ce kuma wa abyaniha, kuma yafi bayani, wa awsauha, kuma yafi faɗi, wa aksaruha ta'diyatan lil ma'ana, kuma yafi ba da ma'ana. Dan haka kenan jama'a, saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya zaɓi yaren Larabci a sabkar da littafin da ya fi kowane daraja. Ya zaɓi yaren Larabci a sabkar da wato a sabkar da wannan Alƙur'ani ɗin da shi, sannan kuma aka sabkar da shi bisa ga annabin da ya fi kowane wato daraja, kuma aka bakka mala'ikan da ya fi kowane daraja ya kawo saƙon, kuma aka sabkar da saƙon kuma cikin fili ko kuma cikin garin da ya fi kowane daraja. Mun gane ko? Wato shine me? Shine garin Makka da garin Madina. Duk wata aya ta Alqur'ani ko dai a ce Makkiya ko dai a ce Madaniya. Duk wata sura ta Alqur'ani ko dai a ce Makkiya ko a ce Madaniya. To sannan kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki wannan Alqur'ani kuma sai ya saukar da shi cikin watan da ya fi kowanne. Mun gane ko? Kai, ya ce dan haka dai kenan wato Alqur'ani kamala ta same shi ta kowace fuska. Ya samu kamala. Alqur'ani sai da aka zaɓi yaran da ya fi kowanne, sai da aka zaɓi annabin da ya fi kowanne, sai da aka zaɓi mala'ikan da ya fi kowanne, sai da aka zaɓi garuruwan da suka fi kowanne, sannan kuma sai da aka zaɓi watan da ya fi kowanne, sannan kuma sai da aka zaɓi daren da ya fi kowanne, sannan aka saukar da shi. Dan haka Ibn Kasir yake cewa fa kamula lahu sharaf min kulli alwujuh. Dan haka Alqur'ani ta ko ina ya samu kamala, kenan babu tawaya cikin Alqur'ani ko guda. Dan haka jama'a, wato Alqur'ani ya samu kamala, matuƙar samun kamala. Amma akwai wani daga cikin wato magabata na wannan al'ummar, yana cewa sunan shi Abu Ubaida, yana cewa wato cikin Alƙur'ani mai girma, kun gane ko? Cikin Alƙur'ani mai girma akwai wasu kalmomi da ba Larabci ba. Sai ya ce kamar sijil, kamar mishkat, kamar alyam. Wannan kalmomi guda uku, as-sijil da kuma al-mishkat da kuma alyam. Domin as-sijil wato shine a laka wadda take ta bushe har ta sandare ta zama wato kamar duci. Allah ta'ala ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. To ita kuma mishka, abin da ake ce ma mishka jama'a shine alkuki da Hausa. Wa ya san ko menene ake ce ma alkuki da Hausa? Da Hausa me alkuki? Ba wanda ya sani, ba wanda ya sani kakaf ka baki ɗaya. Amma kun ga wanda inda kamar ƙauyuka aka je ana iya samun wanda ya san ko me alkuki. Saboda di now.
Wani tsuntsu ne mai kuka mai.
A'a, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Gida mai haske. Aha, kace ni ban ji ba. Maburkaki. To maburkaki ai gashi nan mun ga sunan shi maburkaki. Eh, inda ake aje hitila mai haske. Jama'a yanzu ku saurara, kamar musamman ma wanda suke da shekaru irin 40 ko kusan haka nan. Da masallatan da ake yi, ba ka gani cikin katangan masallacin sai a yi wani ɗan rami ɗan lungu hakan ga cikin shi. In aka yi ɗan lungu, wai cikin shi ake aje mi kamar hitila ko kendir. To wannan ɗan raman sunan shi alkuki da Hausa. Shi ɗan raman wannan sunan shi alkuki da Hausa. Musamman ma wani lokaci in aka yi rama, to sai a samu horar ƙasa, horar ƙasa da yadda ake saida ta kasuwa, sai a zo sai a shahe shi ɗan lungun wannan. In aka shahe shi, to in aka sanya fitila ciki, in dare in aka sa fitila ta yi haske. Ba ɗaya ba ne ba da a bar wurin kawai dai lakar dai kamar yadda aka santa. A'a, in aka shafa wannan horin abin, to fitilar da an kawo ta aka sanya ko kendir ɗin, to zai fa haske masallacin. Wato kun ga kenan kamar dai daga nan, wato Bahaushe na farko Alƙur'ani ne ya ba da yanda za a yi fitila ta yi haske sosai. Yayi wannan misalin cikin Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja. Na farko ita kanta hitilar ya kasance kenan cikin wani, wato cikin wani gilas take. To in aka kunna hitilar ta hiba da haske. Shi kan shi Bature shi ma da ya gano wannan, duk hitilar moto ko hitilar wato mota sai ya yi ta hakan. Ko kuma ma amfiloli wanga da muke aiki da su. Ai kaga cikin wurin inda fitilar take, to sai an mai da wurin gaba ɗaya ya zamanto haske ke gare shi tas. Ashe kan Suratul Nur ita ce ta yi wannan bayani. To su ma nan wurin wato Hausa da suka samu wannan, shi wannan alkukin kahin su sanya hitilar ciki kenan sai an sa mai horar ƙasa, sai ya zama kamar ita ce zaibar da ke ga wato wutan moto ko wutan mota, dan zai fi ba da haske. To jama'a kenan wannan shine ake ce ma wato alkuki. Sannan aliyam, aliyam kuma teku ita ce aliyam. To sai yake cewa wa'annan kalmomin guda uku ba Larabci ba ne, kuma gashi cikin Alkur'ani suke. To amma malamai, manya-manyan malamai wato na duniya suka ce a'a, ƙa'ida shine duk wata kalmar da ko da ba Larabci bace ba, in dai yanzu Larabawa su ma sun ɗauke ta, su ma suna aiki da ita, to sai sun gyara ta sun maida ta cikin Larabci, ita ma yanzu ta zama Larabci. Ita ma yanzu ta zama me? Kawai ta zama Larabci. Kun san a wajen malamai wato na yarurrukan duniya suna ganin duk yaran da ba ya ɗauko kalmomin wasu yaran ya sanya cikin nashi, to wannan yaran akwai cikas cikin shi kuma akwai rashin cigaba.
Haka nan yanzu kamar mu ma Hausa muna ɗauko wasu kalmomi mu sanya cikin Hausan mu, ko ba mu ɗaukowa? Muna ɗaukowa. To wannan shi ke nuna kenan yaran zai dawwama, yaran zai ci gaba. Misali yanzu ka kaddara abubuwa nawa Turawa suka kirkiro bayan kawo Larabawan daɗin waɗanda za su iya kirkiro mu abin suna sun wuce. Abubuwan ba suna da yawa ba? Eh, kaga ai an yi kwamfuta ko? Yanzu su me suke ce mata? Sukan ce mata kwamfutar. Kaga sun dan mata gyara kuma suka sanya ta cikin Larabci. To zaka samu abubuwa da dama. Kaga kenan yanzu misali inda Larabci ya ce kenan shi kuma ba za a ɗaukar wannan kalmomin ba kawai, tunda kalmomi ne wato na Turawa, shi kenan ya bar su. To kenan ya za a yi kenan? Duk da cewa ana ce mashi hasu kwamfuta kenan ko? In ka ɗauki banki, asalin sunan banki ba Larabci ba ne, amma a yanzu Larabawa suna ce albank, jam'in shi ce albunuk. Amma asalin kalmar, wato asalin sunan banki a Larabci shine almasrif. Almasrif shine banki. Amma kaga duk da haka kuma Larabawa wato sun ɗauko waccan kalmar wato ta sunan banki sun sanya ta kuma su ma cikin yaransu, suna da mafaradinta, suna da jam'inta. A taƙaice kenan dai jama'a, Larabci ko da ba shi ke da kalma ba, in dai yanzu yana aiki da ita, Larabawa su ma suna aiki da ita, to shi kenan kawai ita ma ta saje, ita ma ta shafe, kawai ita ma ta zama Larabci. Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da wannan alqur'ani din ne wato da Larabci saboda ku iya hankaltar shi, saboda ku iya gane ma'anonin shi, saboda ku fahimce shi, ku fahimci kalmomin, ku fahimci ma'anar, ku fahimci shiryar da ya zo da ita, ku iya ganewa don ku yi aiki. Sai Allah ta'ala ya ce mi nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Mu za mu baka labari wato na kissa wadda take mafi kyawun kissa. Mun gane ko? Bima awhayna ilayka, ai bi sababi iha'ina ilayka, saboda wahayin da za mu yi maka na wannan alqur'ani din. Wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. Tare da cewa kuma kai kafin mu yi maka wannan wahayin na waga kissar da za mu baka, to baka san abin da ya faru ba. Allahu akbar. Jama'a, wannan ke nuni da cewa alqur'ani ba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Saboda Allah ta'ala cewa yayi nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi, ko da mako ya kasance kafin yanzu mu sabkar ma da wannan alqur'anin ko mu baka wannan kissa, lamin alghafilin, kai baka san ko me ciki ba, ba abin da ka sani game da ita. Saboda yanzu misali idan ka ɗauka kissan nan ta Annabi Yusuf, tsakanin Annabi Yusuf da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta fuskar shekaru, shekara nawa ke akwai? Waye sani? Eh jama'a, shekaru ne dai dubunnai, ba wai 1000 ba, ba 2000 ba, shekaru ne dubunnai. To kenan kaga yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ya sanin wannan kissar da abin da ya faru alhalin kafin shi ya zo duniya ne da shekaru dubunnai? Amma ta fuskar wahayi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mishi, ta nan ne kenan sai ya san wa'annan ababan. Kuma wannan ke nuni akan cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne, ba shi ya kirkiro alqur'ani ba. Dan ga Allah ta'ala yana cewa kafin mu baka wanga labarin baka sani ba. To ina mushrikai da ke cewa kenan shi ya kirkiro alqur'ani? Ba shi ya kirkiro ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda za a iya zawa a yi mishi wata tambaya yayi shiru dan bai san amsar ba, sai in amsar ta zo daɗa sannan sai ya buɗe baki sai ya yi magana. Isar Ausun bin Samit da shi da matar shi wajen faɗin Allah ta'ala qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Lokacin da matar shi ta zo ta ce gashi yayi mata zihari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba da amsa ba. Sai daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya ba da amsa. Kuma irin wannan suna da yawa. Dan haka kenan alqur'ani daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Ko da mako ya kasance wato kai kafin mu baka wato wannan kissa ta wannan alqur'ani din, wato ka kasance baka san abin da ya faru ba. To jama'a, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mafi kyawun kissa. Shin kissa cikin kissa alqur'ani akwai wadda ba ta da kyau? Babu.
Kowace kissa daga cikin Alkur'ani kissoshi ne waɗanda suke wato masu kyau, amma ita wagga kissa kamar ta hita daban. Kissa ce wadda cikinta wato akwai bayanin wato ƙarshen wanda suke masu haƙuri. Duk wanda ya haƙuri, menene ƙarshen shi? A cikin kissar za mu gani. Duk wanda yake mai kyautatawa, menene ƙarshen shi? A cikin kissar za mu gani. Duk wanda yake mai jin tsoron Allah, wanda za ya kame kanshi ya ki aikata alfasha, ya ki aikata sabon Allah, menene ƙarshen shi? A cikin kissar za mu gani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Masha Allah. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iz qala Yusuf li abihi. Wato ka tuna ma mutananka lokacin da Annabi Yusuf ya ce ma baban shi. Waye baban Annabi Yusuf, jama'a? Annabi Yaqub alaihi salam. To shi Annabi Yusuf sai ya ce ma baban shi, ya abati, ya kai babana. Asalin shi ya abi ko suka ce fa huzifat ya wa uwida anha bitta at-tanis. Wato sai aka cire yawon din, sai aka kawo ta'un dan ta zamanto ita ce madadin ya'un. Sai ya ce ya idh qala Yusuf li abihi ya abati, lokacin da Annabi Yusuf ya ce ya babana, inni ra'aitu ahada ashara kawkaba, ya babana, wato ni na ga taurari guda 11, wa shamsa wal qamara, da kuma rana da wata, ra'aituhum li sajidin, na gansu suna mana sujjada. Jama'a, a nan da ya ce ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban, su wane ne wannan kawkaban din? Wato wannan taurarin ba su ne ƴan uwan shi guda 11, wanda nan gaba kenan za mu zo can ƙarshen sura kenan mu ji lokacin da za su tasawa daga garin su kenan su zo lokacin bayan ya samu mulki da ya ce musu taso su taho duka baki ɗaya. Don haka a nan dai ahada ashara kaukaban, tauraru 11 da ya ce, yana nufin ‘yan uwan shi, ‘yan uba. Wa shamsa wal qamara, da kuma rana da wata da ya faɗa, to rana da wata ɗin nan wato su ne mahaifin shi da mahaifin shi. To yanzu a nan jama'a, a shamsa ita ce a madadin mahaifiya ko mahaifi? Eh, a shamsa ita ce mahaifiya. To a shamsa kaga ita ce wato mahaifiya. Wal qamara fa shine wata, eh, shine madadin wa? Madadin mahaifi. Saboda in ka lura, a shamsa dama mu'annasa ce, ma'ana mace ce a Larabci ko? Alqamara kuma shi namiji ne tunda muzakkar ne da Larabci. Dan haka ashamsa kenan ita ce wato mahaifiyar shi, alqamara kuma shine wato mahaifin shi. To bari mu ji wani abu kuma daban. Wannan yana nuni akan cewa wato kasancewar abu namiji, kun gane ko, ba shi ke nuna dole sai ya fi mace ba. Kuma kasancewar wato ita dan tana mace ba dole namiji sai ya bi ta ba. Domin anan da ashamsa da alkamar waye ya haske?
الشمس.
Ashamsa ai ta yi haske. To kuma ita ce oi, ko ba ita ce o ba? Ita ce o. Kuma ita yanzu da wata da rana wanne ba haske? Rana ta fi haske. To kuma rana ko ita ce oi, watan kuma shine ba shine uba. Dan ka san ko cikin maza ana samun matar da ta yi wani namijin. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Cikin maza ma ana samun wato matar da ta yi namiji. Dan haka ba wai kowane lokaci ba kawai shikenan wato sai an fifita mace akan namiji. Allah ya sa mu dace.
Sai Annabi Yusuf ya ce ra'aituhum li sajidin, na gansu suna yin sujjada gare ni. To a nan jama'a da ya ce wato ya gansu suna yin sujjada gare shi, duk da cewa za mu zo mu yi maganar sujjada, mu a shari'ar mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sujjada ba ta halatta sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a yin sujjada ga wani in ba ga Allah ba. Duk girman mutum, duk yanda ake so a girmama shi a darjanta shi, ba a mai sujjada. Saboda Allah ta'ala yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Gaban sujjada na Allah ne, kada ka yi bauta da su ga wani wanda ba Allah ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wasu sahabbai suka yi wata tafiya wasu ƙasashe, suka je suka gano wasu shugabanni suna yi mana su sujjada, su ma da suka zo sai suka nemi su fara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li izami haqqihi alaiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya inda na umarci wani yayi sujada ga wani, to da mace ce za na cewa ta zan kin sujada ga mijinta saboda yana da girman haƙƙi a kanta. Amma ni a shari'a ta ban umartar wani yayi sujada ga wani, ba a yin sujada ga kowa sai ga Allah. To amma su a shari'a su Annabi Yusuf alaihi salam ana iya yi, shi yasa wato za mu gani ma can gaba mahaifin shi sun yi mishi. Qala ya bunayya, yanzu dai kun ji ai yayi wannan mawarkin ko? To malam, wannan abin da yake nunawa da yanda aka yi shi mahaifin ya fahimci wani abu cikin mawarkin nan. Ya fahimci akwai wani gagarumin alheri da za ya samun dan shi Yusuf. Sai ya ce mishi ya bunayya, ya kai dana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka ba da labarin wannan mafarkin naka akan ƴan uwanka sauran ƴan uba, kaka gaya musu. Fa yakidu laka kaida, saboda ni ina jin tsoron za su iya shirya maka kaidi in ka gaya musu. Domin inna shaytana lil insani, saboda shi shaydan ga mutum aduwwun mubin, wato maki ne kuma mai bayyana kiyayye shi, ko ɓoye ta baya yi. Shaydan baya ɓoye kiyayye shi ga dan adam. Jama'a, ba ƙarere ya gwade ta ba akan kakanmu Annabi Adam, da aka ce mai ya zo ya yi mai sujjada, mi ya ce? Yace ba zai taɓa yi ba. Kenan kun ga wannan ke nuna cewa ƙiyayyar shedan game da ɗan adam bayyanannen ƙiyayya ce, ba ɓoye ta yake yi ba. Shine inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Dan haka kenan wato a nan za mu ga cikin wannan aya Annabi Yusuf alaihi salam ya gaya ma mahaifin shi cewa yayi mafarki, sai mahaifin shi ya ce to kada ya saki ya baya ƴan uwan shi ƴan uba, kar ya ba su labarin wannan wato mafarkin nashi. Me yasa ya ce kai ya gaya musu? Saboda maslaha jama'a. Ashe wannan aya tana nuna mu cewa ba kowane alheri ba ne ba in ya samu mutum kawai zaka zo kai ta gaya mutum, musamman ma yan abin bai tabbata ba. Shi yasa za a ga waɗanda suka san rayuwa, masu wayo, masu dubara, idan aka ba su labari cewa za ko za a ma kaza, ko za ka samun kaza, ko kuma za a zawa a yi kaza a yi kaza, aka ba su labari na alheri, to ba su gaya ma mutane, ba kowa ke gaya ma ba, sai wanda ka tabbatar mutumin kirki ne, kuma ka tabbatar da akwai kamna tsakanin kai da shi, ba zai maka hasada wannan abun ba, ba zai kyamaci wannan abin ya same ka ba, to sai ka ba shi labari. Anan Annabi Yusuf alaihi salam ya gaya ma mahaifin shi, amma mahaifin nashi karan kanshi ya ce kaka gaya ma wato sauran ƴan uwanka wannan labarin, saboda mahaifin ya gano wata daraja ce da wata kima ɗan shi za ya samu. Da wannan ne kenan jama'a yake cewa yajuzu lil insan an yakhfiya ba'd an-ni'am allati an'ama Allahu biha alayhi khashyata hasad, khashyata al-hasad. Wato ya halatta ga mutum ya zanki koye wasu daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mishi saboda tsoron hasada da mahasada da masu kambun baka da masu baki da masu ido. Amma daga ka dan samu wani abu, ka dan fara samu wani dan abu na duniya, ga mutum ya hito, ai ina, ai mu sai mun je, wallahi sai mun yawo, wallahi sai mun gwada ma makiya saboda makiya su jawo shi. San kawai maganin ka. Kayan ka je ko ina ko sai su murmushe ka. Ba haka ba ne, kai dai ba a hankali, ɓoye kayanka.
Ko ba haka ba ne? Wataƙila in lokacin abin ya bayyana ya bayyana, sai ka bayyana shi, ko lokacin ma ka bayyana abin ba dole ba sai ka bayyana duka. Amma wasu sai a ce mi ina, ai saboda maƙiya, dan mu ba maƙiya a haushi. To ba haka ba ne ba jama'a. Kenan shi lamarin rayuwar duniya ba haka yake. Wannan rashin gane rayuwa ne. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam yana gaya ma mahaifin shi, sai mahaifin shi ya ce mishi to tsaya ka shi, wannan ni'ima da za ta samun ka ɓoye ta, kaka gaya ma wato sauran danginka. Kuma wannan ke nuna mu jama'a cewa su sauran ƴan uwan nashi ba annabawa ba ne. Shi yasa me aka ji tsoro? Saboda kaga annabi yana hasada. Annabi baya yin hasada. Saboda duk annabawan Allah ya duniya mata da musu balle su yi hasada. Kuma su me suke nema ga Allah wanda Allah bai ba su ba? Yau annabi mi Allah menene wace ni'ima ce Allah bai bashi ba? Ai duk wani mai mulki da kake gani duniya, da wani mai sarauta, da wani mai kuɗi, da wani mai makami, da wani mai ilimi, da wani mai kaza, duk wani wanda aka yi ma wata daraja duniya, wallahi ko kusa ko alama bai kusa ma da annabi ba. To balle kuma wai har annabi wai ya ji cewa wai kai mai hasada ko wani abu. Da haka kenan su ba annabawa ba ne ba. Kuma ai abin da ke ma nuni akan ba annabawa ba ne ba, kuskuren da suka hwada cikin shi, ka duba wasu ka nemo suka kusa su kashe shi, su ɗauki Yusuf su je su kashe shi, wanda kisa babban zunubi ne, annabawa ba su yin babban zunubi. Da haka kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa yakidu laka kaida inna shaytana lil insan, wato lalle shi dan adam ga mutum, ai lalle shi shaydan dangance da mutum adu mubin, wato maki ne kuma wanda yake mai bayyana kiyayye shi. Allah ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka, kamar haka nan ne Allah subhanahu wa ta'ala wato zai zaɓe ka. Na'am, ko mun ƙetare?
Ba mun karanta shi ba dai. Mun karanta shi ba.
A ba karanta ba? Bismillah.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها عليك ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Masha Allah. Jazakallahu khair. Na'am, Allah ta'ala ya ce wa kadhalika, kuma kamar haka nan ne yajtabika rabbuka, Ubangijinka zai zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya sanar da kai fassarar mafarkai. Kenan jama'a, Annabi Yusuf alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi fassarar mafarki. Ka duba, wato sanin fassarar mafarki abu ne wanda yake mai muhimmanci ƙwarai. Domin ko kun iya tunawa can gaba idan muka tayi inda wani sarki ya yi mafarki, wanda wannan mafarkin da ya samu kyakkyawar fassara, a dalilin ya samu kyakkyawar fassara kuma sai aka yi kyakkyawan tanadi. Don haka lokacin da aka zo aka yi hori na shekara 7 ba a ruwa a ƙasar Misira da sauran kewayenta, to wannan tanadin na a dalilin an yi fassarar mafarki daidai kuma an ɗauki mataki, sai ya zama wannan tanadin shi ya taimake su ba a shiga cikin wahala wadda take matsananciya ba. Amma ba ko a lokacin ka duba, tun daga ƙasar Falastina ake zauwa har ƙasar Misira ana sayan abinci. Tun da lokacin nan wato su ƴan uwan na Annabi Yusuf ai su ne suke zauwa wajen awo tun daga can, wato baban shi yana wato Falastin, amma sai sun zo wato Misira su yi awon abinci. Kenan jama'a, wato inda daga cikinmu zai zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wasu bayan Allah fassarar mawarki kuma sun iya fassarar mawarkin kuma daidai ingantacce, to da ashe Allah zai taimaka mu a dalilin wannan sanin fassarar mawarkin. Ka kaddara yanzu lokacin da wannan sarkin yayi mawarki, ai mawarkin da yayi cewa ya ga shanu guda bakwai masu ƙiba suna canye shanu guda bakwai ramammu, ko kuma wato ya ga shanu guda bakwai ramammu suna canye shanu guda bakwai masu ƙiba.
Haka nan kuma zangarku. To yanzu kaga sai Annabi Yusuf alaihi salam sai ya bashi fasara, yace wannan abin da yake nufi, za a yi shekaru 7 ana samun abinci sosai. To amma bayan su kuma kai tsaye sai a fara wasu shekaru guda 7 za a yi ba a taɓa samun abinci saboda babu maruwa. Yanzu shi sarki ko da ya ji wannan fasara, ai ka san da da farko ministrorin shi ya tara da 'yan majalisu ya tara su su bashi fasara. Sai suka ce mai qalu adghafu ahlam wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlam bi alim kai wannan diya yayin mafarki ne haba, mu kuma ba mu fassara ta yayin mafarki na shirme, inda mafarkin kirki ne kai, ashe kuma na kirkin ne yayi, amma ba su sani ba, ba su so su ce kuma ba su sani ba, da sun hallaka mutane, wallahi da sun hallaka mutane. To ka sani ko yau aka yi wani mafarki ka game da wani wanda ke son ya rihe maka abin dama bai sani ba, a madadin ya ce maka bai sani ba ka tai gaba, sai ya ce ma haba wannan haba dai yaye yaye ne wallahi, ba ba haka bane. Kaga su abin da suka ga mishi kenan, suka ce kai haba wannan dai yaye yaye mawarki ne, mu sai mawarkin kirki, ka ji kai wata barazana, wai sai mawarkin kirki. Al ashe su da na kirkin da na banzan ma duk ba wanda suka sani. Gashi yanzu ma shi ma wanga ai na kirkin ne amma ba san shi ba. Sai Annabi Yusuf ya bashi fassara ya ce mai abin da ke faruwa shine za a yi shekaru 7 a yanzu ana ta samun abinci sosai. To amma bayan sa kai tsaye kuma sai a yi shekaru 7 kuma ba a samun abinci. To wanga abinci yanzu in kuka riga kuka yi tanadi cikin wa'anga shekaru guda 7, shi zai sa yanzu lokacin da za a yi wa'ancan shekaru guda 7 masu zauwa na yunwa, sai ku yi ta cin abincinku. Kuma har ma ya ce a bar shi, fazaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Ku bar abincin cikin kwansan shi, ka a sussuke shi, a bar shi cikin kwansan shi. Wannan duk zamu zo gare shi, duk zamu fahimci cewa wato wani irin fa'ida ke akwai, wani darasi ke akwai cikin a bar abinci cikin kwansan shi. In hatsi ne ka a sussuke, in dawa ce ka a sussuke, in masara ce ka a sussuke, a bar ta nan ciki. A taƙaice dai da ya mai wannan fasarar mawarki jama'a, dan Allah wannan fasarar mawarki ba ta taimaki mutane ba? Ta taimaka ƙwarai, matuƙar taimakawa. Shi yasa kenan a iya fassarar mawarki kuma wanda yake na daidai. To wannan ni'ima ce daga Allah, kuma ba kowa Allah ke ba. Dan haka in aka zo aka tambaye ka in ba gane ba, kawai ka ce ba gane ba. Amma kawai kai ma ka ce kawai abu za su ahlam, diya ya mawarki ne kawai. Dan haka kenan nan sai Allah ta'ala ce wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Allah ta'ala zai sanar da kai fassarar mawarki. Kenan jama'a, shin Annabi Yusuf shi kadai ne ke iya fassarar mawarki? Ba shi kadai bane, amma nashin na daban ne, saboda shi nashi babu kuskure, amma na kowa ana iya a samu dan kuskure. Kaga yanzu na daga cikin magabatanmu kamar waɗanda suka zo cikin tabi'ai, akwai Ibn Sirin wanda har littafi ke gare shi na musamman na fassarar mawarkai ko. To amma duk da haka, shin fassarar shi ta iya zamantowa ingantacciya irin ta Annabi Yusuf? Ba za ta zamanto ingantacciya irin wannan ba. Sannan kuma shi ka san fassarar mawarki akwai wani abu. Yanzu ko da mawarki guda ne aka yi, in ji malamai suka ce ko mawarki guda ne aka yi da wancan da wanga, kuma duk abu guda, duk yanayin mawarkin nasu kala guda ne, to fassara tana iya ta sha bamban. Fassara tana iya ta sha bamban. Dan haka ba lalle bane ba. Yanzu misali ko da ka je ka karanta littafin nan na Ibn Sirin, duk kaga kenan in aka yi mawarkin kaza kenan kaza ne, in aka yi mawarkin kaza kenan kaza ne. A'a, sai kuma an lura da wane ne ya mawarkin kuma. Kaga kawai wani abu ne wanda yake baiwa ce ta Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Allah subhanahu wataala zai sanar da kai fassarar mawalki ingantacciya, ba irin ta kowa ba. Sannan wa yutimmu ni'matahu alayka, Allah tabaraka wataala zai cika ni'imar shi a gare ka. Kaga dai wato ni'ima ta a sanar da shi fassarar mawalki, ni'ima ta a bashi annabta, ni'ima ta a bashi ilimi, ni'ima ta an bashi mulki. Wannan ba ni'imomi bane ba. Allah ya cika ni'imar shi gare shi. Allah ya ce wa ala ali Yaqub, haka nan kuma iyalan annabi Yaqub su ma za mu cika ni'ima gare su. Suka ce saboda me? Saboda ni'imar da aka ba da, ai kamar an ba mahaifi ne. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Idan aka ba ɗanka, idan ɗanka ya samu kamala, da Allah wannan kamala tana kai gare ka ko ba ta kai gare ka? Tana kai gare ka. Ai kana son kai koda baka kai ga wasu makamai ba da wasu matakai, kana son ɗanka ya kai, kuma daɗi kake shi, saboda ni'imar shi ni'imar ka ce.
Ɗaukaka shi ɗaukaka ka ce, kuma in ya tozarta kuma tozarta ka ce. Dan haka kenan wa ala ali Yaqub, Allah ya ce kama atammaha ala abawaika, kamar dai yanda muka cika ni'imomin namu akan wato babanka, ko kuma wato ala abawaika, wato akan mahaifanka guda biyu. Su wane ne mahaifan Annabi Yusuf alaihi salam? Mahaifan Annabi Yusuf alaihi salam jama'a, wato su ne Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq. Mun gane ko? Saboda Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim ne. Mun gane ko? To shi kuma Annabi Ishaq dan ai dan gidan wane ne? A dan Annabi Ishaq kuma shi kuma waye dan shi? Annabi Yaqub. Ma'ana kamar ka ce kenan ga Yusuf, sannan ga Yaqub, sannan ga Ishaq, sannan ga Ibrahim. Shine Allah ta'ala ya ce kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaq. Ai wa'anda muke nufi mahaifanka su ne wato guda biyu, da Ibrahim da Ishaq. Kuma wannan ayoyin suna nuna mun kaka ma uba ne. Jama'a, ko ba haka ba? Saboda an ga guda biyun da aka ambata ba ma mahaifan shi ba ne ba na kai tsaye, dukan su kakanni ne, kuma aka ce abawai, aka ambace su da uwaye. Mun gane ko? To in kawo haka nan ne, kaga hatta waccan wasan da ake yi, kawai mutum ya samu shi kan ya ce matar shi ce. Kaga alhalin kuma shi menene ta? Ubanta ne. Kaka uba ne, ko da ya kai na nawa, dukkaninsu mahaifa ne. Allah ya ce inna rabbaka alimun, lalle Ubangijinka wato masani ne, hakimun, kuma mai hikima ne cikin dukkan wato hukunce-hukuncen da yake yi. To jama'a, tunda dai yau ne farko, ina ganin nan ya kamata kenan mu dakata. Idan akwai wasu tambayoyi sai mu amsa kenan insha Allah, sannan sai mu tashi. Dan akwai mai tambaya kuma, in son samu ne ma nan gaba tambaya a zanki rubuta ta, idan aka rubuta ta sai ya zama to sai mu fara da ita kafin mu fara karatu. Jama'a, kun gane?
Sosai sosai.
Kenan na yau za mu amsa a yanzu, amma a gaba misali a zanki rubuta tambaya kawai sai a barta. Za mu wakilta wani wanda za ya zanki amsa, wanda za ya zanki tattara su. Malam Sanusi, sai ka zanki amsan mu tambayoyin, kuma sai ka jeranta su. In muka zo kenan kafin mu fara karatu sai mu fara amsa, sannan sai mu karanta abin da za mu karanta. Na'am, bismillah. Na'am.
Kamar nan abin goma ƙasa Najeriya, akwai malami wanda yake neman kamar wani matsayi. To shine haka kowa yake magana saman kan haka, hadama wanda sun yi karatu da wanda ba su yi ba, kowa na magana kan cece kuce. To wannan aya wadda take cewa qala rabbi ij'alni ala khaza'in.
Ij'alni ala khaza'inil ard, wanda za mu zo mu tarra ta nan gaba.
To tana magana da saman kan hada kamar malamai ko annabawa suna iya neman mulki, ko bayani dai saman kan wannan.
Jama'a, ku saurari tambayar shi ku ji. Yace daga cikin malaman Najeriya, malamai masu da'awa a Najeriya, akwai wani wanda ya fito yake neman mulki, kuma yana ganin duk mun san shi. To wai cewa wadda sura wadda muke karantawa cikinta Annabi Yusuf alaihi salam tunda ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Annabi Yusuf ya faɗi wannan magana, za mu zo mu kai gare ta. Wai nan da Annabi Yusuf ya nemi mulki, shin neman mulki ɗin kenan ga kowa ya kamata, wato kowa ya halatta ya iya neman mulki, har da malami har da annabi yana iya nema, ko kuma a'a su banda su, su kawai kasa nema, sai dai in ya tarra su babu yanda za a yi, sauran mutane kaɗai ya kamata su nemi mulki? To jama'a, mu saurara da kyau mu ji. Ƙarƙashin ita waccan aya da za mu zo mu karanta, ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim, akwai yanayin da in an shiga ciki babu laifi mutum ya nemi mulki, amma asali ba a san ka hito ka nemi mulki kai da kanka, a naɗa ka sarauta, a naɗa ka mulki, a baka gwamnan jiha, a baka sarki, a baka shugaban ƙasa. Asali a musulunci ba a yin wannan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya roƙi mulki ko ya nemi mulki, to Allah tabaraka wa ta'ala zai wakilta shi akan wannan mulkin, Allah ba zai kama mai ba, Allah zai ƙyale shi da kanshi. Amma duk wanda ba shi ya nema ba, nemo shi aka yi, aka matsa mai aka bashi, to Allah ta'ala zai kama mishi. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka. Amma kamar yadda nace, Akwai wani yanayi wanda shi ya hitar daban, mutum na iya neman mulki irin in aka shigo cikin irin wannan yanayi. Wani irin yanayi ne? Idan ya zama to mutane suna rayuwa gaba ɗaya, al'umma wato ta lalace, ba ka tsammanin akwai wani mutum wanda kake kyautata zaton cewa in aka zaɓe shi an iya samun maslaha. To kai kuma ka yarda da kanka, kuma ka tabbatar gyara kake so, kuma ka tabbatar za ka kawo gyara. Suka ce to a wannan yanayin kai babu laifi ka nema, saboda in baka neman ba na banzan ne za su samu kuma su yi ɓanna. Jama'a kun gane? Annabi Yusuf alaihi salam shi ma wannan shine dalilin da yasa wato ya nemi mulki. Saboda in kuka lura, dama cewa yayi a bashi ɓangaren da ya shafi taska arziki ta duniya, kamar ka ce ɓangaren wato abin da ya shafi kuɗi, ya zamanto wato shine wato jagora, shine shugaba ga ƙasar duka baki ɗaya. Duk da cewa wato malamai sun ce abu biyu Annabi Yusuf ya riƙe. Annabi Yusuf shine premier minister a cikin wannan mulki, kuma sannan kuma shine kuma ɓangaren kuɗi. Na san wani za ya ce kai, kamar dai irin ta kasan mu kenan yau, amma maimaita irin ta kenan ko. To shi ma Annabi Yusuf haka nan ne. Wayannan mukaman guda biyu shi ke riƙe da su a cikin wannan gwamnatin ta Misira a wannan lokacin. Kuma in kuka lura misali da ya ce a bashi ɓangaren abin da ya shafi kuɗi, saboda shi ya yi fasarar maholkin, kuma yanzu shi ne in aka bashi wannan ɓangaren zai ga me ya kamata ya yi, tunda dama shi ya kawo fasara ko. To yanzu mun ma baka ɓangaren, yanzu ka kama mu ga ya ne za ka yi. Kuma haka aka yi a lokacin Annabi Yusuf, gaba ɗaya ƙasar Misir sai da ya shibke ta, babu ko ina sai da aka yi, sai da ya zama shibka ake yi. A shekaru nawa? Wato a shekarun nan 7 aka tara abinci, aka yi gina sto-sto daban-daban, aka yi ta sanya abinci ana ajewa. To ko da wannan shekaru suka zo na yan wasa, ya kasance daga ƙasashe na makwabta gaba ɗaya wajen su ake zauwa ana awon abinci. Ai shine har dangin shi suna zauwa awo din, ba su ma gane shi ba saboda ya canza. Ka san in mutum ya shiga cikin ni'ima sauya yake, yan gidansu ma ba su gane shi. In ba gane haka nan ba, gashi inda ya faru nan gurin. Annabi su yan gidansu ma ba su gane shi ba, sai da ya ba su sani sannan suka gane shi ne. Ko ba haka ba ne? Kamar yadda ita ma wahala ma, in mutum ya shiga wahala, ita ma yana iya bace mutane. Allah ya raba mu da wahala, Allah ya kyauta. To a taƙaice dai kenan jama'a, amsar wannan tambaya shine idan mutum ya yarda da kanshi kuma ya ga gaba ɗaya ƙazamta ta yi yawa, malalata sun yi yawa, ba wani wanda yake kyautata mazatan cewa wannan in ya samu akwai dama-dama, to bai kamata ba mutanen kirki su ƙyale, ya kamata su shigo su amshi abin. Saboda in ba su zo suka amsa ba, na banzan suka amsa, sai ku na kirkin kun sha wahala. Ko ba haka ba ne? Sun gallaza muku. To don haka sai ku yi maza, sai wani daga cikin ku sai ya shigo sai ya amsa. Idan Allah ya taimaka sai ya ga kowa ma zai, har na banzan ma ya ji daɗi, inda mutumin kirki ne ya amsa. Jama'a mun gane? Kenan in aka shigo cikin irin wannan yanayin, mutanen kirki ma babu laifi su yi siyasa, babu laifi su ma su zo su nuna wato suna son mulki kuma a ba su mulki, in dai sun yarda da kansu da cewa za su kawo gyara, kuma sannan ƙazamta ta yi yawa, babu na kirki. To yanzu nan inda muke wannan maganar jama'a, ku dai kun san na kirkin ai wahala ke gare shi, na kirkin wahala ke gare shi a yanzu tafiyar da ake yi, a inda shi ya fito din wato yake neman wannan makamin.
Gaskiya.
Na kirki wahala ke gare shi. To jama'a ku sani, ko nan wurin wato mu ma kanmu wato cikin ƙasashenmu da muke demokradiyya, kuma har kuke jin malamai suna cewa a hita a yi zaɓe, wallahi a wannan babin ne, saboda in ku ba ku hita ba ku na kirkin, kuka ƙyale na banzan su suka je kuma suka zaɓi mutanensu, to ku me matsayin ku kenan? Na banzan ne suka hita kuma suka je suka zaɓi guda daga cikinsu suka naɗa.
Shikenan.
Shi kenan, kuma shi ɗin ne. To ku kuma ya za ku? Ka za ku kawai sai ku ta shan kashi kenan. Amma da wannan shekarun da za a yi gaba ɗaya sai ku yi ta rayuwa cikin wahala. To jama'a kenan in dai akwai lalura babu laifi. In akwai lalura, lalura kuma ita ce ya zamanto babu na kirki cikin wa'anda suka hito. Na biyu kuma kai ka yarda da kanka za ka kawo gyara. To ko gobe shikenan babu laifi, kawai sai ka nemi mulki. Don haka ba wani abu ba ne ba ne cece ku ce shi cewa yayi Da waɗanda suke masu ilimi magana suke, da ma waɗanda suke jahilai. To shi jahili wace magana zai jama'a? Shi kamar ya ce yaya, kamar ya ne zai ce shi? Kamata yi wasu al'amura irin wannan in suka taso, malamai waɗanda suke masana su ya kamata, saboda su in suka yi magana sai sun kawo ma ayar Qur'ani. To yanzu jama'a, gashi nan wurin cikin waga sura da muke karanta, za mu zo mu kawo ga aya. Annabi ne mulki. To lahi ba lahi ba ne ba, saboda kuma da aka bashi dan an ga cin nasara ko ba gani ba? Ga cin nasara. Na'am, bismillah.
Malam, yana son ƙarin bayani musamman kan ayoyi masu zuwa wanda aka ba da fasara, kamar nan inda aka ce inna anzalna. Wala ke cewa kamar Allah yana faɗin cewa mu muka sauko kuma mu muka turo. Irin wannan ayoyin Allah yana magana ne akan kamar girmamawa ce akan kanshi, ko kuma a faɗa da yake ci da abu da yake cewa Mala'ikun da yake.
Mala'iku? A ba haka ba ne. A suka ce wato wannan kamar siga ce ta wanda yake girmama kanshi. Wanda yake girmama kanshi, hatta mu ma cikin mutane haka muke. Yanzu in shugaban ƙasa ya zo, cewa yake yi ni na muku kwalta, ko cewa yake mu muka yi kwaltan nan? Cewa yake mu, ko ba haka ba ne? Alhalin kuma yana nufin ni. To kenan dukkaninmu, hatta mai gida, da inda wani oga yake, za ka ga haka yake usulubi na magana, usulubi na manya masu girmama kansu. To Allah tabaraka wa ta'ala ma da yake irin wannan usulubin dan irin wannan ne, saboda girmama kanshi. In ya zama to mutane ma suna yi ma, balle Allah tabaraka wa ta'ala, shi ya fi cancanta yayi. Kenan da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da irin wannan bayanin, ya ce kenan mu ne muka yi abu kaza, inna anzalnahu, mu muka saukar da, wato usulubi ne na mai girmama kanshi, ba wai dan saboda allolin na da yawa ba, ko kuma wasu sun kama mishi, ko kuma mala'iku ma sun kama mai, ba haka ba ne. Allah ta'ala shi kadai yake aikin shi, sai dai kawai wato yakan sanya mala'iku kenan dan ya aiko su su wanzan da wannan aikin. Yanzu sabkar da alqur'ani din, kaga tsakanin wato tun daga Lauhil Mahfuz zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Baitul Izza zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga mala'ika Jibril ne ake sanyawa yake kawo. To amma umarnin wane ne? Umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka aikin kenan nashi ne. To wannan shine kawai. Na'am.
Malam, yana son bayani akan naka azumi ga mata masu shayarwa.
Yace yana tambaya dangance da azumi da kuma mata masu shayarwa, wai ya ne za su? Mata masu shayarwa jama'a, macen da ke shayarwa ana son ta gwada azumin ta gani. In ta ga azumin zai wahalar da ita, ko ita karan kanta ko ɗanta, to shikenan sai ta dakata, sai ta bar yin azumin. Idan ta dakata, yaya za a yi? Wasu kai tsaye ma cewa suka yi ta yi ciyarwa kawai, tun cikin Ramadan ɗin ma ta kama ciyarwa. Wasu kuma suka ce a'a, ta bari har bayan Ramadan ɗin ta zanki jarrabawa, tana ta gani in ta iya yi. In ta ga ta iya yi har bayan Ramadan kenan sai ta yi. In kuma ta ga har wani Ramadan yana shirin ya zo kuma bata iya yi ba, saboda har yanzu bata yaye yaron nata ba, to sai ta yi ciyarwa. Ciyarwan nan kuma kamar yadda muka sani, mudu guda ne ake badawa. Mudu guda, shi mudu guda bai kai kilo guda ba. Mun gane ko? Bai ida kai kilo ba, amma in ka ba da kilo din ma ya wadatar. A ce misali kana da wani tsoho naka wanda bai iya azumi, ka ɗauki kullum kake ba da kilon shinkafa guda, ya yi kyau haka nan, amma abin da ya kamata ka ba da bai kai kilo ɗaya ba. Kai kyautatawa ce kai kenan in kai hakan. Kuma kana iya ma a zanki hidda kwanan abinci kullum cikin tukunyar da aka yi abinci gidan naku, a zanki hidda abincin da zai ishi mutum guda kawai, shikenan sai a zanki badawa, shine madadin azumin wannan bawan Allah. Ko ita wannan wadda ba ta iya azumi din saboda shayarwa ko saboda dalilin ciki, shine madadin azumin ta, shikenan kawai. Wannan shine kenan taƙaice insha Allah ta'ala. To saboda lokaci ya ja 5:30 yanzu, ya kamata gidan mu tashi a haka saboda a je a yi shirye-shirye. Jama'a, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ka sa mu yi nasara cikin wannan azumi da muke. Ya Ubangiji Allah, muna farkon wannan wata, ya Allah. Allah, muna roƙon Allah ka sa mu dace. Allah ka karɓi ayyukan mu. Allah ka ba mu albarkar da ke cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka ba mu ladan da ke cikin wannan wata mai albarka. Allah ka amshi ayyukanmu, Allah ka yafe mu zunubanmu, Allah ka amshi ayyukanmu, Allah ka yafe mu kurakuranmu, Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa na aikata azumi da kuma salloli da ciyarwa da karatun Alkur'ani da istighfari da salati da sauran ibadoji daban-daban. Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ƙwarin gwiwa.
Jama'a mu dage ya zamanto kowane lokaci wato gabbai suna aiki, kowane lokaci ko dai gabbai na aiki ko baki na aiki ko zuciya na aiki, ya zamanto aikata ayyuka dai na alkhairi muke ta yi, kuma mu yi ta neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan, saboda bukatocin da muke da su da addu'o'in da muke da su. Muna buƙatar addu'a ga wannan ƙasa tamu, muna buƙatar addu'a wato ga wannan gari namu, muna buƙatar addu'a wato ga kawunan makaran kanmu, sannan muna buƙatar addu'a kuma ga ɗaukacin musulmin duniya waɗanda suke cikin halin haulai. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah muna tawassuli da wannan ibada tamu ta azumi da kuma wannan zama namu na tafsiri, ya Allah ka amsa bukatocin mu, Allah ka biya mu dukkanin bukatocin mu, ya Allah ka fi mu sanin bukatocin nan namu, ya Allah. Allah ka kare mu daga wahala, ya Allah ka kare mu daga wahala ta duniya da ta lahira, Allah. Allah ka kare mu daga tozarta da wulakanta, ya Allah ka kare mu daga tozarta da wulakanta, Allah ka raba mu da kakanika, ya Allah, duniya da lahira, ya Ubangiji Allah. Ya Allah muna tawassuli gare ka da sunayenka da sifofinka, ya Allah. Allah kai kace mu roke ka, ud'uni astajib lakum. Ya Allah ga mu muna roƙonka, ya Allah ka amsa mu, ya Allah. Allah ka biya mu dukkanin bukatocin mu, Allah ka rufa mu asiri, Allah ka rufa mu asiri, Allah ka sa muna daga cikin yantattu na wannan wata mai albarka. Ya Allah ka zauna da kasan mu lafiya, Allah ka zauna da kasan mu lafiya, Allah ka yi mu maganin waɗanda suke yan ta'adda. Ya Allah duk mai san mu da sharri Allah ka maida mai sharri shiga kanshi. Allah ka ba mu nasara akan dukkanin wani maki ko na mutane ko na aljani. Ya Allah ka ba mu nasara akan su baki ɗaya. Ya Allah ka dora mu akan su, ya Ubangiji Allah. Allah ka tsare mu imanin mu da shirye mu, Allah ka azurta mu da ikhlasi, Allah ka azurta mu da yi dan kai, ya Allah. Allah ka hore mu, ya Allah. Allah ka hore mu, Allah ka ƙara faɗaɗa arzikin mu, Allah ka raba mu da talauci da rishi, ya Allah ka raba mu da talauci da rishi, Allah ka ƙara faɗaɗa arzikin mu. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ƙara shirye da bayan mu, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna ce makoman mu, Allah ka kare mu daga wuta, Allah ka sa gaba ɗayan mu babu ɗan wuta, Allah ka sa gaba ɗayan mu ƴan aljanna ne, ya Allah. Allah ka sanya mu cikin rahamarka duniya da lahira, ya Allah. Allah ka kare mu daga azabarka ta duniya da ta lahira duka baki ɗaya. Duk wata kaddara wadda take mara kyawu, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka kawar da ita daga gare mu, Allah ka kawar da ita daga musulmi duka baki ɗaya. Bayan Allah ƴan uwanmu wanda suka samu jarabta cikin babbar kasuwa muna roƙonka, ya Allah, Allah ka mayar musu da alkhairi, ya Allah ka mayar musu da alkhairi. Ya Allah duk wanda ke cikin wata jarabawa da masu buƙatoci iri-iri, akwai masu buƙata aure mata, akwai masu buƙata aure maza, akwai masu buƙatar sana'a, akwai masu buƙatar aikin yi, akwai dai masu buƙatoci iri daban-daban, akwai wanda suke da marasa lafiya. Ya Allah waɗannan buƙatoci ba a matsayin komai suke a wajenka ba, Allah ka fi ƙarfin su, ya Allah. Allah mu talakawa ne, ya Allah kai ne mawadaci. Ya Allah ka taimake mu, ya Allah. Allah ka taimake mu, ya Allah. Allah ka karfafe mu, ya Allah. Allah ka kabar mu da kawunan mu, ya Allah. Allah ka amshi roƙon mu, ya Allah. Allah ka amshi roƙon mu, ya Allah. Allah muna tausali da wannan ibada ta mu ta azumi, ya Allah. Dan azumin nan da muke yi, ya Allah, Allah ka amsa bukatocin. Ya Allah ka kabar mu da kawunan mu, ya Allah. Allah ka agaza mu, ya Allah. Allah ka agaza mu, ya Allah. Allah ka amshi bukatocin mu da bukatocin wanda suke cewa mu sanya su cikin addu'o'in mu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.